One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
A cikin labaran nishaɗin namu na wannan dare.
Ban da kowa, bani da komai, baki lallai na rasa komai, kimin alfarmar so zana baki labarina.
Shirin Labari Na mai dogon zango daga kamfanin Saira Movies shine kusan akan gaba a cikin shirye-shiryen Kannywood masu dogon zango a wannan lokaci. To sai dai kasancewar shirin yana samun miliyoyin masu kallo ya sa masana suka riƙa bibiyar shi domin yin fashin baki tare da gano inda kurakurai suke. Wani masanin kiwon lafiya da ya karatu a jami'ar kiwon lafiya a kudancin Carolina, Ibrahim Musa, ya wallafa wasu kurakuran da aka tafka a cikin shirin fim ɗin na Labari Na a shafinsa na Facebook. Kamar kowane kashi na shirin Labari Na zango na 9, shi ma kashi na 12 ya zo da nashi sabon salon wanda ya ja hankalin jama'a tare da ƙara tamke zaren labarin shirin. An gano yadda jagoran shirin Mai Nasara, wato Sadiq Sani Sadiq, ya shiga cikin baƙin ciki sakamakon barewar cikin da Maryam take da shi, wato Fatima Hussaini Abbas. Mahaifiyar Maryam ta yi kalamai da suka ƙara tabbatar da dattakunta na lallai sai dai Maryam da Mai Nasara su rabu, matuƙar haihuwa za ta zama matsala tsakaninsu.
Girman ki ne, kin fi min dukiya, ni ina son ki ne, kin zama sarauniya.
A hannu ɗaya kuma ana hasashen matsalar da Maryam ta samu shi zai buɗe ƙofa ga likita Asiya, wato Zara Diamond, ta samu damar auren shahararren mai kuɗin. Masanin kiwon lafiyan Ibrahim Musa ya nuna damuwarsa kan yadda mai bada umarni na shirin Labari Na, Malam Aminu Saira, ke kin tuntuɓar masana kiwon lafiya a ayyukansa. Ibrahim Musa ya ce da farko dai AS da AS idan suka yi aure matar ta samu ciki, suna da yiwuwar samun zuriya mai cutar sikila kashi 25 cikin 100. Kuma koda
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara kiripto, ka tara kiripto, amma ta kiriptewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba inda mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to sai ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.